Masu albarka, ina mana sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Hudubar mu ta yau tana magana akan abin da shafi yan uwantaka ta Musulunci. Wannan maudu'i ne mai muhimmanci ƙwarai da gaske, yan uwantaka ta Musulunci, wanda da shi ne al'umma ta farko ta kahu, kuma babu wata al'umma wadda za ta kahu babu wannan ɗabi'a ko wannan sifa mai tsada tattare da ita. Allah madaukakin sarki, wanda shi ne mahaliccinmu, ya tsara rayuwa wadda ya sanya babu wanda ke iya rayuwa shi kaɗai sai tare da taimako da agaji na ɗan uwan shi. Saboda haka addinin Musulunci addini mai tsari, addini mai hikima, addini wanda yake son ci gaban ɗan adam, sai ya zo mana da tsari mafi kyau wanda idan al'umma ta bi shi to za ta samu tsira duniyarta da lahira. A wannan huɗu ba a taƙaice ta tattauna wasu daga cikin haƙoƙi wayanda ɗan uwan musulmi yake da su akan ɗan uwan shi, wanda kuma su ne za su dunkule su ƙarfafa zamantakewa da kuma soyayya tsakanin 'yan uwa. Saboda haka abu na farko shine sanin menene hakikanin 'yan uwantaka. Wannan abu yana da muhimmanci ƙwarai da gaske, domin so da yawa muna bawa ma'ana ta so ma'anar da ba ita shari'a ta sani ba ko kuma ba ita ta ayyana ba. To daga lokacin da muka ɗauki abin da ma'anar da ba ita ba muka bayar ga inda ba ita ba, sai ya zamana sakamakon da zai biyo ba abin da muke tsammani ba ne. Saboda haka abu na farko ko matashiya shine menene ake nufi da soyayya saboda Allah. Wannan kuma muna iya kallonta idan muka kalli rayuwa ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ya da sahabban shi a garin Madina, a garin Makka kafin zuwan shi garin Madina, da ma abin da ya gudana tsakanin sahabbai har zuwa yau. Idan muka kalli rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam a garin Makka, ya kasance manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ƙoƙarin haɗa dangantaka da alaƙa tsakanin mutanen da suke ƙarƙashin shi ta hanyar nuna tausai, ta hanyar nuna kulawa, ta hanyar nuna damuwa da damuwar waɗanda suke tare da shi. Wannan yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam daga cikin almajiran shi akwai mawadata wanda yake umurta suna zuwa suna 'yanta bayi waɗanda sun musulunta amma suna ƙarƙashin wasu manya-manyan attajirai waɗanda ke azabtar da su. A dalilin wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗaitar da 'yan tubayi, wanda a dalilin haka ne Bilal ibn Abi Rabahin ya samu 'yanci, ya dawo shi ma ɗa kamar yadda kowa yake, ya samu yana musulunci. Bayan kafin wannan ya gamu da ukuba, ya gamu da musiba da wahala ƙarƙashin wanda ke kula da shi. Malaman tarihi suka ce daga cikin azaba wadda Bilal ibn Abi Rabahin ya sha, ta kai lokacin da za a tuɓe shi daga shi sai bante, a shanya shi ga rana, a wannan rana mai tsananin zafi. Duk wanda ya san garin Makka ya san yadda take da zafi. To a ɗaya cikin wannan ƙasar za a shimfiɗa shi, a kwantar da shi, a ɗauki ƙaton dutse a aza mishi a saman ƙirji ta yanda bayan shi zai ƙonu da ƙasar da ke ƙarƙashin shi. A haka za a dinga bugun shi ana mai walaƙanci. Amma ƙarshe Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da a 'yanto shi, shi ma ya dawo cikin musulunci, ma'ana ya dawo a cikin musulmi, ya dawo cikin 'ya'ya waɗanda suke da 'yanci. Wannan yana cikin abin da ka nuna soyayya ta musulunci, wanda wannan bawan Allah da ya gamu da wannan alkhairi a dalilin musulunci ba zai taɓa mantawa da shi ba. Akwai irin su Salmanul Farisi, wanda shi ma ya gamu da irin wannan musibu. Akwai irin su Habbab ibn al-Arat, wanda su ma sun gamu da irin wa'annan. Akwai irin su Ammar ibn Yasir. So wannan a garin Makka kenan, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙoƙarin faɗa dangantaka tsakanin musulmi da wanda adda kuɗi da wanda bai da kuɗi, da wanda ababba da wanda a ƙarami. Saboda haka a musulunci ana dibin alaƙar kada mutum, alaƙa ta aƙida, ba alaƙa ta kuɗi ko alaƙa ta matsayi ko alaƙa ta iko ko alaƙa ta jinsi ko alaƙa ta kala. Musulunci babu ruwan shi da wannan. Babban abin da musulunci yake lura da shi shine wane ne dan uwa na aƙida, wane ne kuke da kalma guda, ita ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Wannan ita ce abin da aka ce ma ita ce ka'ida wadda take haɗa ka da mutum, Kuma ita ce za ta raba ka da mutum. Saboda haka zaman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a garin Makka yayi ƙoƙarin haɗa alaƙa tsakanin musulmi ta wannan fanni. Haka nan zuwan shi a garin Madina, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara fitowa da abin ga fili don ya nuna ma duniya yaya musulmi ya kamata su so juna. Shine lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira, su ma mutanen Makka da suka yi hijira akwai wanda suka zo ba su da komi. Yanzu irin Suhaib ibn Sinan ar-Rumi, wanda asalin shi ya zo daga garin Farisa, ko da ya zo garin Makka baya da ko sisi. A nan ya kafa kasuwanci, ya tara dukiya mai tarin yawa, kuma ya musulunta. A lokacin da manzo Allah ya hijira, shi ma sai gashi ya zo yana son ya hijira, sai mutanen garin Makka suka ce mai, ka zo garin mu kana matsiyaci, ta yaya za mu bari a yau ka kwashi dukiyar mu ka koma garin ku da ita? Idan dai kana son ka bi Muhammadu, to ka bi shi kamar matsiyacinka da ka taho ka koma haka na, amma ka bar mana dukiyar mu. In kuma kana son dukiyar ka, to sai dai ka zauna ka tsare ta. Suhaib ibn Sinan ya ce, shi idan na ban muku dukiyar za ku banni in bi manzo Allah? Suka ce mai to ga hanya nan. Saboda haka Suhaib ya bi hanya ya hijira zuwa garin Madina. Kafin ya isa garin Madina, Allah madaukakin sarki ya aika mala'ika cewa je ka faɗa ma manzo Allah cinikin da Suhaib yayi ya ci riba. Sai gashi Suhaib yana isa wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah yana mishi bushara, yana cewa rabihal bai'u ya Suhaib, rabihal bai'u ya Suhaib. Ma'ana Suhaib, cinikin da kai ka ci riba, ka ba da duniya don ka samu lahira. To irin wa'annan bayan Allah da suka zo garin Madina, babu kuɗi tare da su, babu kasuwanci, ba su da gonaki, ba su da iyali. To sai manzo Allah ya haɗa alaka tsakanin mutumin Madina da mutumin Makka. Mutumin Madina a garin su aka zo, yana da gida, yana da gona, yana da shago, yana da kasuwanci. Saboda haka sai manzo Allah ya ɗauko mutumin Makka wanda aka ce ma al-muhajir, sai ya haɗa da mutumin Madina wanda aka ce ma al-ansar, sai ya ce to ka je ka ɗibi abin da ke tare da kai ka bashi. A cikin irin wannan misali aka samu Abdurrahman ibn Auf, wanda aka zo an ka haɗa shi da wani sahabi wanda ake ce Sa'ad. Da ya zo mishi sai ya ce to a garin Madina an san ni mai dukiya ne, an san ni da arziki, saboda haka zan raba dukiya ta biyu in baka rabi. Sannan ina da mata guda biyu, ka kalle su, wadda ta yi ma sai in sake ta, in ta gama idda sai ka aure ta. Sai Abdurrahman ibn Auf ya ce na gode ƙwarai, Allah ya sa ma dukiyarka albarka, amma gwada mini kasuwa, ni ta ishe ni. Saboda haka Abdurrahman ibn Auf bai karɓi komai a wurin wannan bawa Allah ba, ya je ya tare kasuwa, ya ci gaba da nema. Bai dawo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ya tara dukiya. Ko da ya dawo sai ya zama da alama tare da shi wanda ke nuna yayi aure. Manzo Allah ya ce mishi kayi aure ne? Ya ce eh ya Rasulullah, na yi aure. Sai ce to kayi walima koda da akuya. Kun ga wannan alaka da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hada tsakanin mutane wanda suke muhajirun da wanda suke ansar, ita ce alaka ta gaskiya. Ba alaka ba ce ta gari, ba alaka ba ce ta kala, ba alaka ba ce ta jinsi, a alaka ce ta mi, alaka ce ta aqida. Kawai wa'annan suna musulmi sun baro garin Makka, su kuma wa'annan suna musulmi sun tarbe su. Saboda haka suka dinga raba dukiyoyinsu suna ba su fi sabilillahi. Wannan ita ce ake ce ma al-ukhuwa al-islamiyya. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. To daga ciki akwai abin da ya shahi haƙoƙi waɗanda ya kamata a ce musulmi ya kiyaye tsakanin shi da ɗan uwan shi. Kafin nan ya kamata mu ɗauki daga cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda suke nuna muhimmanci na soyayya da kuma alaƙa tsakanin juna. Shine akwai hadisin da Anas dan Malik ya ruwaito, Allah ya ƙara mishi yarda, ma'ana Allah ya ƙara mishi yarda, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ba za ku shiga aljanna ba sai kun yi imani. Yace kuma ba za ku yi imani ba har sai kun so junanku. Ƙarshe sai ce to ba zan nuna muku abin da idan kuka aikata shi ba za ku so junanku? Sai manzo Allah ce ku yada sallama. Awala adullukum ala shay'in idza fa'altumuhu tahabbtum? Manzo Allah ya ce afshu salama bainakum. Ashe ba zan lurar da ku ga abin da idan kuka aikata shi za ku so junanku? Manzo Allah ya ce ku yada sallama. Wannan sallama tana da karanci a cikin al'umma musamman a yau. Kina da daga cikin aqida sahihiya, ba sai wanda ka sani zaka wa sallama ba. Amma yanzu ya koma ɗabi'a gare mu, kusa abin ya koma ma kamar biyan bashi.
Wanda bai yi min sallama ba ne mai sallama, wanda bai gaisan ba ni gaishe shi. Wannan kuma yana cikin mizani da ake auna aƙida da nauyin imaninka, shine duk wanda an musulmi, duk wanda ka haɗu da shi kuma baka ga wata alama da ke nuna ba musulmi bane, to yana da haƙƙi gare ka kai mai sallama. Shine sa Abdullahi ibn Umar, Allah ya ƙara mishi yarda, yake cewa a wata rana, saboda shi ya ji falalayin sallama, a wata rana yana zaune inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai wani ya zo ya sallama ya ce assalamu alaikum. Sai manzo Allah ya ce mai kana da lada 10. Sai wani ya sake zuwa na biyu ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Manzo Allah ya ce mai kana da lada 20. Sai wani ya zo na uku ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ya ce kana da lada 30. To Abdullahi ibn Umar da jin haka shikenan kawai wani bi in bai da aiki sai ya ja aboki da ya ce mu je baka rake ni kasuwa. Sai aboki ya tsammanin sai ya za a je a yau, sai ya zo assalamu alaikum wa rahmatullah, sai ya kara ba gaba, ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, sai sun hada gumi, sai ce mai mu koma gida. Sai ce baka sau koyi bai, ce ai na yau sayayyat. Ce miya na ka sau, ce da wallahi ranar je da kuma na samu. Saboda haka wannan shi na cikin abin da bayan Allah ya karanci cikin mu a yau. Wani ma idan baka san shi bai ma sallama, kafin ya karba maka sallama sai ya kalle ka sama da ƙasa, ina ka san shi. Wannan mummunar ɗabi'a ce bayan Allah. Musulmi ba a san shi da wannan ba. Wannan sallama sallama ce mai tsada, idan baka yi ta a duniya ba to ta yaya za ka yi ta a aljanna? Tunda ita ce sallama ta 'yan aljanna. Saboda haka ya kamata tun anan mu ɗabi'antu da yawan gabatar da sallama, kuma tare da amfani ko kuma ƙudurci abin da sallama take ɗauke da shi na saƙo. Domin duk wanda ka wa sallama akwai saƙon da ka isar mishi cewa daga ɓangaren ka babu cutar da za ta zo zuwa gare shi, ka ɗaukan mai alƙawali. Amma yau bayan Allah so da yawa za ka zo kawo mutum sallama ta haɗari, amma kayan ku tashi tsakaninka da shi ka cuce shi. Ka haɗe sallama assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu, sai ka iyakar dai ahlus sunna annabi, amma kuma da zaran kun kulla yarjejeniya ka ya tashi ya cuce ka. So wannan abubuwa ne waɗanda ba su da kyau bayan Allah, sai mu ji tsoron Allah mu kiyaye. Soyayya tsakanin 'yan uwa musulmi abu ne mai muhimmanci ƙwarai da gaske. Daga cikin haƙoƙi wanda ɗan uwa musulmi yake da su akan ɗan uwan shi shine abu na farko, ka so shi saboda Allah. Shine abu na farko, ka so mutum saboda Allah. Domin duk wanda ka so ba don Allah ba, to idan kuka je lahira za ku yi la'ancece ne a tsakaninka da shi. Allah madaukakin sarki yana cewa al-akhillau yawma izin ba'dhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqin. Duk wasu masoya wanda wani abu ya hada su ba saboda Allah ba, to ranar tashin alkiyama za su yi la'ancece ne a tsakaninsu. Kila gidan ƙwallon da kuka zama guda, duk kullum zaka zo kallon ƙwallo sai ya tare da masit, saboda haka kake son shi saboda ita. To idan kuka je lahira sai ka la'anci shi, sai ya la'ance ka. Amma kana son mutum saboda duk ya zo masallaci sai ya tanadar maka wuri, idan bai ganka ba zai daga waya kira ka, wani fa wurin ka na nan masallaci baka zo ba, ko da baka yi niyya ba za ka taso ka zo. Wannan yana son ka. A makaranta ma haka, duk wurin ayyukan alkhairi an yi rasuwa kana can kana yure ce wani mu je wurin jana'iza a samu lada. Duk ayyuka na alkhairi. To wa'annan idan aka je lahira su ne za su yi musafaha, su ne za su yi farin ciki da alfahari da soyayya da ke tsakaninsu. Allah madaukakin sarki ya samu a ciki. Saboda haka abu na farko kenan, ka so mutum saboda Allah. Wannan shine abin da zaka samu riba biyu. Riba ta farko shine zaka samu yarda Allah a dalilin son da ka yi saboda shi. Mun samu hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa sab'atun yudhilluhumullahu yawma la dhilla illa zilluhu. Mutane guda bakwai Allah madaukakin sarki zai aje su ƙarƙashin inuwar shi, ƙarƙashin rumfar al'arshin shi ran tashin alkiyama, ranar da kuma babu wata inuwa sai ita. Daga cikin su manzo Allah ya ce mutumin da ya so dan uwan shi saboda Allah, Allah ya hada su kuma shi ya raba su. Ma'ana kana son shi saboda yana da aƙida, kana son shi saboda yana da addini, kana son shi saboda yana tsare sallah. Daga lokacin da yayi watsi da sallah, kai kai ka jawo shi, kaga abun ba zai yiwu ba, to kada a yi biyu babu sai ka rabu da shi, kai ka koma ka ci gaba da ibadarka. Wannan ita ce soyayya ta gaskiya. Saboda haka sai mu yi ƙoƙari mu kiyaye. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Abu na gaba shine haƙƙi na biyu shine abin da ya shahi taimakon mutum a wurin biyan bukatun shi. Wanda kake so saboda Allah, To yana da kyau duk halin da zai shiga, ka yi iya ƙoƙarin ka wurin yin gwauro, ka kai goro, ka kai mari wurin ganin ka fitar da shi daga lalurar. Annabi sallallahu alaihi wasallam hadisi yana faɗa mana cewa haƙoƙin musulmi akan ɗan uwan shi musulmi haƙoƙi ne guda shidda. Daga cikinsu Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa shine na farko an tusallima alaihi idza laqiyahu, kai mai sallama idan ka haɗu da shi. Abu na biyu shine idan ya neme ka, kai mai nasiha, kai mai nasiha. Anan malamai suka yi magana, to menene nasiha? Wasu malamai suka ce idan ya neme ka shawara, to ka aza shi ga shawara da za ta amfane shi. Mutum ya zo neman ka shawara, wane ina son in aza kasuwanci a wuri kaza, ka fi ni sanin harkokin nan, don Allah ka bani shawara. Sai ka ce dama ai ina son ka shigo hannuna, yau zan gwada maka tsohon dan kasuwa nake. Saboda haka sai ka halba shi daji. Wannan ka ci amanar shi, kuma wannan amana ce wanda yake kanka ran tashin alkiyama Allah zai muku hisabi tsakanin ka da shi. Saboda haka yana da kyau duk wanda ya nemi nasiha a ɓangaren ka, kai iya ƙoƙarin ka wurin taimaka mishi. Wasu malamai suka ce a'a, nasiha a nan taimako, ka gan shi yana cikin hali na rashi, ko rashin lafiya, ko rashin abin da zai ci da iyali, ko rashin abin da zai yi lalura, kuma bai iya bayyana ma kowa, yana jin nauyi, amma kai ka fahimta. To idan kana da halin da zaka kuranye mai wannan damuwa kowa bai sani ba, ka fi cancanta ka kuranye mai ita. Idan baka da hali, kana da waɗanda zaka nema ba tare da ma ka sanar da su wanda adda matsala ba, to kai ƙoƙari kai mai haka nan don ka taimaka mishi. Wannan shi daga cikin haƙƙin da yake da shi a kanka. Bayan nan kuma shine akwai abin da shahi bazulun nasihati bisirkin wa amanati, wanda duk lokacin da kaga yayi abin da ba daidai ba, kai mai nasiha. A duk lokacin da kaga yana ƙoƙarin ya fada ma wani hadari, to kai ƙoƙari ka ja hankalin shi, kai mai nasiha, kai mai wa'azi, kai iya ƙoƙarin ka wurin lurar da shi tare da nuna mai hadarin abin da yake akan shi. Wani ko da ya ƙi bin maganar ka, ya je ya aikata, daga baya idan ya gano ya nadama, zai gano cewa lalle tabbas wane masoyina ne, kuma abin da ya lurar da ni da shi akan shi daidai ne. Lura da lokaci, insha Allah zan tsaya a nan. Abin da na faɗi daidai, Allah ubangiji ya ba mu ladashi. Abin da ne kuskure ciki, Allah ya gafarta mana shi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Qumu ila salatikum.